To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To, a gurguje, kamar yadda kwana 4 ko 5 da suka wuce na yi wani bidiyo a wajen da nake karatu dangane da mutanen can da ake ce musu 'yan Kala Kato. Domin waɗansu mutane suna kiran wa'innan mutanen da 'yan ƙur'aniyun, ba 'yan ƙur'aniyun ba za ka ce, sai ka ce 'yan Kala Kato, domin kowa ɗan ƙur'ani ne. In dai mutum musulmi ne, to gudun ɗan ƙur'ani ne. In dai musulmi ne na ƙwarai, to ya yarda da ƙur'ani. Domin in ka ce su ɗin, ka ce musu 'yan ƙur'aniyun, to kai kuma ɗan me? Kai baka yarda da ƙur'ani ba kenan? A'a, sunan su 'yan Kala Kato, sunan su kenan. To, kamar yadda ne magana a kansu, na ga kamar magoya bayan shi wannan malamin ba su ma, wasu da yawa kwata-kwata ba su ma gane ni akan mene bidiyon ba. Idan wataƙila da gangan kun gane kuka nuna ba ku gane ba, bara mu maimaita abin da malamin ku ya ce, ba dole ni na maimaita kuma ni abin da na ce ba. Domin na riga na ɗora shi a can, yana shafinmu da muke ɗora, kuma kun gani. Malamin ku ya ce duka Bukari ko hadisai, babu hadisi guda ɗaya ko guda ɗaya, ko wani iri ko na wasa, wanda ya yi magana kan lokutan sallah da kuma raka'a nawa za a yi sallah ɗin ta azahar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi. Haka ya faɗa. Bayan ya faɗi wannan, shi ya sa ni kuma sai na bidiyo a cikin Bukari ɗin, sai na kawo hadisai har guda uku, duka kuma cikin Bukari na ɗauko su, waɗanda suke magana akan lokutan sallah ɗin da kuma adadin raka'o'in da za a yi. Duk wanda ya ce bai ji abin da na faɗa ba, to da gangan ya wawantar da kansa, ya wawantar da mutane, amma haka na ce, haka na yi. Saboda haka da na kawo waɗannan, a ƙarshe abin da na ce, ko shi malam na Masussuka ko kuma ɗalibansa, waɗancan hadisan da na kawo, abin da nake so, ko dai a ƙaryata su a ce ƙarya ne, ba sa Bukarin, an duba ba a gansu ba, ko kuma a ce a'a, ba su inganta ba ne, ko kuma ba hadisan ba ne, ni na ƙera, ko kuma a ce ni ban iya jawo su daidai ba, ga yadda suke. In ya zama ban iya jawo su daidai ba, ga yadda suke, to akwai su kenan. In ya zama kuma mutum ya ce babu su a Bukari, zuwa zai yi da Bukarin, in ya zo da Bukarin ya buɗe a gaban mutane, ya buɗe numbers ɗin da aka bashi, ya ce gashi ya buɗe number babu. Haka ake yi. Amma ka zo kana yin zagi, kana yin maganganu, kana cewa wai ni jahili ne, bai kamata. To kai in ba ma kai baka san abin da kake yi ba. In an zo ana maganar abin da ya shafi maganar ilimi, maganar ka tsaya kana cewa wani jahili bai taso ba. Abin da ya kamata kai, in an kawo magana sai ka kare, sai ka faɗi abin da yake shine daidai kuma a ilimance. Amma ka zo kana cewa ni jahili ne, kaza kaza, in kun ga dama za ku yi kaza kaza. Duk wanda a cikin ku ya ɗaga mun kafa, ni ban yafe masa ba. Da abin da za ka yi kai, ni na faɗa, kai ma ka kare da ilimi. Sannan in kuka kasa kare wancan hadisan da na kawo, to ta tabbata maganar da malamin ku ya faɗa shataye ya faɗe ta, dama haka ne kuma tabbas shataye ya faɗa, tun da gashi kun kasa karewa ku tabbatar da ƙarya ne, babu wa'innan hadisan. Wannan kenan. Ayar da na kawo, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani yake cewa: "Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikma wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun." Wannan ayar na kawo ta a wancan, yanzu ma na maimaita ta. Nace daidai wa yu'allimukumul kitaba wal hikma, nace nan gurin alkitaba da alkitab daban, alhikima daban. Shi ma na ga wani ya kafe, da ya zo ya yi tangal-tangal ɗinsa a guri ɗaya, ya gama faɗa abin da ya ga dama, har ya kawo waɗansu ayoyi waɗanda su ma an ambaci alkitab wal hikima. Ya kawo wata aya can da Allah subhanahu faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikima. Akwai wanda ya kawo min wannan ayar, shi ma ya ce can faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikima, ya ce nan ma alhikima a nan da alkitab, ya ce a nan ma a waccan ayar, ya ce nan ma duk ɗaya ne, abu ɗaya ne. Wai saboda ai ya ƙara kawo wata, ya ce saboda duk sanda wai Allah ya kawo waɗannan, idan ya tashi bayani a ƙarshe, wai baya nuna cewa suna da bambanci a larabcin gaban sura ɗin, ma'ana baya nuna cewa su musanna ne, abu biyu ne, wai sai Allah ya dunkule su abu ɗaya. To kai in dai haka ne, ka ce ni ban san, ko in ce wasu cikin ku sun ce ni ban san Qur'ani ba, ban san fato, in haka ne ku ne ba ku san Qur'ani ba. Wallahi larabcin ku ba gangariya ba ne, ba ku iya shi ba. Na farko, Mu tafi cikin Qur'ani, zan kawo wasu wataƙila dalilai guda uku. Akwai in mun je cikin Suratul Baqara a farko farko, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi. Allah ya ce daga cikin mutane, ya ce man, Allah ya ce akwai wanda, yanzu man da Allah ya kawo a nan gurin jam'i ne ko mufradi? Kaga mufradi ne ai. Man yaqulu amanna billahi, Allah ya ce wa bil yawmil akhir, sai Allah ƙarshe ya ce me? Wa ma hum bi mu'minina. Sai Allah ya kare da jam'i. Nan an yi mufradi kuma an kare da jam'i a ƙarshe. Saboda haka ni abin da nake so nuna muku ko Qur'ani ba da gatari ake fassara shi ba, asara ba a mai haka. Akwai malaman da, ko in ce akwai sahabbai waɗanda suke sun ƙware wajen fassara tun zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fassarar su ake bi, maganar su ake ɗauka. Amma ku sai mutum ya zo gaban ku, malamin ku ya zo ya zauna ya biya Qur'ani ko a biya masa Qur'ani. In an biya shi, shi ne Abdullahi dan Abbas din, shi ne sahabin da ya zauna tare da annabin, shi zai fassara yadda ya ga dama. A ina ake irin wannan rayuwa? A ajiye fassarar sahabbai da suka zauna da annabi, a ɗau fassarar masussuka. Wannan tariyar baya ne ai tai da ku. Dan girman Allah, ai na san ba kwa musun Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya zo. Babu inda suka zauna tare da annabi, babu sahabbai. Shin annabi bai koya wa sahabbai yadda ake fassara Qur'ani ba? In ya koya musu, mu in mun ce fassarar su muka yadda da ita, ba mu yadda da fassarar dan gungu da na musussuka ba, laifin me muka yi? Da mu da ku wa yake akan daidai? Duka kusan duk inda ka ga alkitabu wal hikima ya zo alqur'ani, ka je ka duba me su Abdullahi ibn Abbas suka ce. Yawanci duk in ka je ka duba zaka ga Abdullahi dan Abbas abin da suka fi tafiya akai hiya nan gurin alhikima suke cewa hiya sunna. Nan gurin magana ne ake na sunna, hadisan annabi kenan. Amma kai ka zo gurin ka tsara, ka zo gurin kana faɗa abin da ka ga dama. To kaga nan ayar da na kawo, kaga a nan wa minan nasi man yaqulu, ga aya an fara ta da jam'i, an zo a maganar gaba an zo an saka mufradi, sannan a ƙarshen ayar Allah ya zo ya kawo kuma jam'i. Saboda haka Qur'ani malam koyarsa ake yi, koyar fassarar Qur'ani ake a gurin masu Qur'ani, su ne shine Annabi Muhammadu da sahabbai. Wannan shine gaskiyar magana in gaskiya kuke so fa. Amma bayan wannan aya din akwai wata wacce ita ma ta fara da jam'i ta ƙare da mufradi. Ayar da zan kawo maka, ko kuma ba ita ba, bara wannan a ƙarshe nake so in kawo maka, a ƙarshe nake so ka in kawo muku. Mu tafi maganan alwala. Idan mun tafi maganan alwala, a cikin alwala Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Sai Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Kun ga nan ma Allah subhanahu wata'ala ya ce in kun nufaci za ku yi sallah, in kun tashi zuwa sallah, mana kun yi niyyar yin sallah, ku wanke fuskokinku, ku wanke hannayenku zuwa gwiwar hannu. A ayar kenan. Sai Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, Allah ya ce kuma ku shafi kawunanku. A nan sai Allah ya ce wa arjulakum ilal ka'abain, da kafafuwanku zuwa idan sau. Wannan ayar idan ka bi larabcin, abin da larabcin yake nufi shine kafa ita ma shafa za a yi, domin akwai wawul adaf a tsakiya a tsakaninsu. Kuma wannan haka waɗansu suke cewa wannan waw ɗin wawul adaf ne. Amma ta inda zaka san wannan waw ɗin ba wawul adaf ba ne, daidai gurin da Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn, daidai inda yake nuna wannan waw ɗin ba na adafi ba ne ba, daidai inda aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna shi kafa yake wankewa, baya shafarta, wankewa yake yi. Shi yana wanke kafa ne, ba shafarta yake yi ba, domin sahabbai sun tabbatar da haka, aikinsa kuma ya tabbatar da haka yake yi. To kaga bayan wannan kenan, kaga a nan in ka'idar larabci ne kai wacce ka koya matsayinka na bakin fata wanda har yanzu baka iya larabcin ba, in ita ake bi, to a nan gurin ma a alwala shari'a ta tabbatar da wancan wau din ba na adafi ba ne ba. In larabcin ka ya tabbatar maka da wawul adaf ne, shari'a ta rushe shi. Mu baka isa ka gaya annabi da sahabbai larabci ba. Kai kan ana maganar larabci, ana maganar annabi da sahabbai, kai kan baka iya ba. Dan in ana maganar larabci ne ma a yanzu ɗin nan, in aka ɗauko balaraban garin Makka ko a ƙauye yake, in kai wasa sai ya baka ruwa a larabci. In a ƙauye ma yake ya ɗan ji larabci cikin birni, wallahi sai ya baka ruwa, domin kai ba yaran ka ba ne, ka koya ne. To masu yaran ga yadda suke fassara gurin. Sannan abu na ƙarshe da zan rufe da shi, ku je ku ji da waɗannan duka kun isa ku fassaro mun su, ku dawo mun da fassarar da ba irin ta nake yi ba, ba irin ta ne a nan ba. Lokacin da Matar Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, lokacin da mala'iku suka je gidan Annabi Ibrahim, lokacin da za su wuce zuwa gidan Annabi Ludu, ran da za a kifar da mutanen Annabi Ludu, ana washe, ana saura kwana ɗaya kenan a kifar da su. Da mala'iku suka zo suka yi wa matar Annabi Ibrahim, uwar gidan, suka yi mata bishara cewa za ta haifi Ishaq. Bayan Ishaq kuma sannan shi Ishaq zai haifi Yaqub. Mai matar Annabi Ibrahim ta ce? A alidu wa ana ajuz wa hadha ba'ali shaykha inna hadha la shay'un ajib. Mai mala'iku suka ce mata? Sai suka ce mata: ata'ajabina min amrillah? Bayan mala'iku sun mata bishara da za ta haihu, sai ta ce, to ya za a yi in haihu bayan ni gani na riga ba ma na haihuwa, na riga ba, ma'ana mahaifata ma kamar ta juye, magana haihuwa a gurina babu. Sannan mai gidana ya riga ya yi tsufan da a yanzu ko budurwa ce ya aura ma, wataƙila ma ba za ta haihu ba saboda tsufansa. Ta ce lalle wannan abun mamaki ne, in ji ta matar Annabi Ibrahim. Sai suka ce mata me? A ta'ajabina min amrillah? Shin kina mamaki da al'amarin Allah? Abinda suka gaya mata kenan. Sai suka ce mata rahmatullahi wa barakatuhu alai. Da suka zo nan gurin sai suka ce alaikum. Yanzu dan girman Allah, a gurin da fa matar Annabi Ibrahim ne da su suke magana. In ka ce akwai mutane a gurin, to ita da Annabi Ibrahim ne, ya kamata su ce alaikuma, ke da mijinki. Amma nan ka'idar larabcin naka da ka riƙe aka karya ta, saboda dama ba ko ina take aiki ba Qur'ani. Sai Allah ya ce rahmatullahi, sai mala'iku suka ce mata rahmatullahi wa barakatuhu, maimakon su ce alaiki, saboda ai matar Annabi Ibrahim ya kaga tunda ita kadai mace ce, saboda haka da aka tashi sai a ce mata alaiki, sannan sai a ce mata sai amma mai mala'iku suka ce rahmatullahi wa barakatuhu, sai suka ce mata alaikum. Mace ce amma aka bata damiri na jam'i. Sai suka ce mata kuma ya ahlul bait, ya ke iyalan babban gida. Nan gurin ka'idar larabcin da kai ka riƙe kake wa alhikima saran gatari, a nan gurin gashi jam'i a ƙarshen ayar Allah ya mai da shi wannan kai mufradi a ƙarshen aya Allah ya mai da shi jam'i. Gashi mala'iku sun yi magana, kaga ƙarshen Laraba kenan, su ma mala'iku sun yi magana, a cikin maganar su sun fara ta da jam'i, da mace ma suke magana, amma da suka tashi ba su ce alaiki ba, suka ce alaikum, suka bata matsayin jam'i. Saboda haka shi yasa mu muke muku nasiha. Na rantse da Allah, malaman ku da suke fassara muku Qur'ani saran gatari suke mar, kuma ba su iya fassara ba, kuma ba daidai suke fassarawa ba. Dole mu faɗa muku. Ku zage mu kun daɗe, gaskiya ce za mu faɗa muku ko da ba za ku yarda ba. Waɗannan ayoyin da na kawo, ni na ƙalubalance ku, in mutum ya isa ya fito ya ce mun ba haka suke ba, kuma ba jam'i ba ne aka mai da shi mufradi a wurin da kai ka zo ka ce wai lallai lallai wai sai dai wai in ana son ku yadda da alhikima da alkitabu wai da abu ɗaya ne, wai sai kun ga an samu sanna, saboda kun raina mutane. Saboda haka to wannan mu nasiha muke muku. Akwai gurare da yawa kuma abin da zan rufe da shi a ƙarshe, akwai a cikin Alƙur'ani, ai na sani ko cewa farko duk wanda zai musulunta, ni ina son ma in san wai kukan mutum ya zo musulunta gurin ku, ku ƴan Kala Kato, ya ne kuke bashi kalmar shahada ko ba ku da ita? Tambayar farko, tunda kalmar shahada mu a gurinmu tana ɗaya daga cikin five pillars, ko kuma in ce shika-shikan musulunci guda biyar. Na farko shine shahadatu Allah ilaha illallah, shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Sai me? Sai tsayar da sallah, sai bayar da zakka, sai azumin watan Ramadana, sai hijjul baiti man istata ilaihi sabila, sai zuwa aikin hajji. Waɗannan kabirka sun zuwa cikin Alkur'ani. Ban san ba ko kuna da ja kuma akan na farko da na kawo, shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Abu na farko kenan. Sai tsayar da sallah, domin kaga tsayar da sallah kan ba ku isa ku ja da ita ba ko kun ja da na farkon, domin tsayar da sallah Qur'ani ya zo ratata: aqimus salata wa atuz zaka wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Kaga nan gurin tsayar da sallah da azumi, wannan kai tsayar da sallah da zakka ya zo gurare da dama cikin Qur'ani, gashi na ratata. Na uku, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga kun ga maganan azumi. Bayan wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walillahi alan nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila. Aikin haji kun ga guda huɗu ya samu a nan, ga kuma ƙwaya ɗaya can na kalmar shahada. To ni abin da nake so da Allah tambaye ku, bayan idan ina son ku faɗa wa duniya, idan mutum ya zo zai musulunta gurin ku, wace kalma kuke makala masa? Idan kalmar shahada ce irin wacce muka sani, ina da magana a kai.
In kuma kun ce ba ita bace, shi ma ina da magana. Wallahi ko duk yadda kuke, ina da magana akan ku. Sannan ku fita ku gaya wa mutane ya kuke yin sallar ku, ya kuke yin zakkar ku, ya kuke azumin ku, ya kuke aikin hajjin ku. Mutane suna buƙatar sanin wannan. Ku daina mutane da dorudo wai kun ba da lambar waya, waya dinga kira malamin ku. Ai to ai ni na kira, in kullun zan dinga kiran waya kullun, to da ni kadai zai dinga fara shirin nasa ya kulle. Kurin kurare na mutane, sai ɗalibansa su kira shi a waya ko su mai tambayar da dama ya amsa ta. Saboda haka wannan bai da amfani. Saboda haka wallahi ku gane, ku koma ga Allah, ku koma hanyar da ita ce hanyar da Annabi da sahabbai suka fassara Alqur'ani. Da fatan Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.